Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Matattauna. A yau shirin namu zai tattauna ne akan rashin zumunci da iyaye ba sa haɗa 'ya'yansu su dinga yi. Tare da abokan aikin nawa
Zulaihat Usman,
Rukayya Mas'ud,
Safiya Adam Usman.
To, jama'a, yau dai ga gida ya haɗu. Ga mama ta farko, ga yaya, ga kuma mama ta biyu.
Ga kuma ya auta.
To, Maryam Umar kenan.
Na'am.
Masu kallo, yanzu ku bi mu sannu a hankali cikin shirin don jin yadda za mu tattauna da iyayen nawa. To, Anty Safiya, kin dai ji maudu'in namu na yau.
Ƙwarai na ji.
Me za ki ce game da rashin zumunci da wasu iyayen? Don wasu zan ce, ba zan haɗa in yi jam'i ba gaba ɗaya. Wasu iyayen ba sa haɗa 'ya'yansu su yi, kuma ba sa dai haɗa kan 'ya'yan 'yan uwa haka dai da sauransu. Me za ki ce game da haka?
E to, a gaskiya a wannan lokaci abin da kika faɗa haka ɗin ne. Zumunci ya yi ƙaranci.
Haka ne.
Duk da cewa zumunci babban al'amari ne. Domin ta hanyar zumunci ne ake sanin 'yan uwa da abokan arziki.
Haka ne.
Amma duk da cewa ɗin wasu ba sa yi, har yanzu akwai waɗanda ake samu suna yi. To kirana ni dai da zan yi shine masu yi ɗin su ci gaba da yi, domin cewa zumuncin nan da ake yi, kaga cewa ɗanka ya san wani nashi ko dangi na ɓangaren uwa ko ɓangaren uba, abu ne mai mahimmanci wanda yanzu sai muka rasa wannan. Da sai ki ga yara duk lokacin da za a yi hutu, iyaye da su kansu 'ya'yan suna Allah Allah lokacin wannan hutun yayi, domin wannan hutun ba za a yi shi a gida ba. An riga an zaɓi gidan ma da za a je a yi wannan hutu.
Maybe za a ce za a je gidan kowa na, ko kuma zan kai su gidan ƙanwata da dai wani dangi can na mamansu ko na baba.
To wannan abin da muke gani kamar ba wani abu ba ne, to babban al'amari ne, domin ta nan ne zaki ga ɗan wa da ɗan ƙani ko Yawwa, har ta wannan zumuncin ma zaki ga har aure ma ana samu a ƙulla.
Sun ƙulla zumunta.
To idan ba a ɗabbaka wannan harka na zumunci, to sai ki ga ɗa bai san wannan sun haɗa jini da shi ba, jinin ma mai ƙarfi. Sai ki ga sun haɗa wani wuri, har wani lokaci ma ki ga har saɓani ya zo ya shiga tsakani, ana zage-zage, wanda daga baya idan aka zo aka fahimta sai kuma a ji kunya.
Eh, haka ne mama, kamar yadda kika ce zumunci yana da matuƙar amfani. Ka ɗauki yaranka ka kai gidan wanka ko kuma gidan ƙaninka. Don akwai wani wanda shi complaining ma yake yi, ya je gidan ɗan uwan shi. To da ya je gidan ɗan uwan nashi sai suka gaisa da yarinyar shi ɗan uwan nashi. Sai yarinyar take cewa, "Baba, wannan shi kuma waye?" Wannan fa ɗan uwan, kar ki ce kowa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da shi. "Baba, wannan shi kuma waye?" Kin ga tana tambaya ne, kuma yarinya yanzu magana da ake shekarar ta 18. Bata san wani daga cikin dangin babanta ba, uwa ɗaya uba ɗaya. To kin ga mama, wannan ai an samu matsala.
Gaskiya ne, gaskiya an samu babban matsala. To, aikin san Malama Maryam, yanzu yanda abin ya zama da cewa yau idan kana da kuɗi, kin gane?
Haka ne.
To, a nan gurin kowa da kowa zai biyo ka a matsayin ɗan uwanka.
Zai zo jikinka.
Idan kuma baka da shi, abin da ya fi shine abin da ya fi yawa a cikin al'umma. Kin gane ai? Zumunci na kuɗi, Maryam. Idan baka da shi, sai ka samu cewa mutane da dama ba sa kula ka. To don haka kuɗi kuma ba komai ba ne. Abin da yake da muhimmanci shine ka duba ka ga zancen Allah da zancen Manzo sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi zumunci, domin babban al'amari ne. Saboda me? Saboda idan ka ce kuɗi za ka kalla kafin kai zumunci, ka sani cewa kuɗi ba zai maka komai ba a rayuwa. Wata rana fa mutuncin nan da zumuncin nan shine abin da ya fi tasiri a cikin al'amuran rayuwa.
Haka ne.
So Malama Maryam, quite okay, rayuwa yanzu ta zama wata iri wanda zumunci ya yi ƙaranci. Saboda maganar gaskiya, yawanci sai ki ga ɗan uwa bai san ɗan uwa ba.
Haka ne.
To wasu kila suna ƙauye ne, kai kuma kila kana birni. To a yanda muka tashi, yanayin yanda aka shirya mu ko kuma aka tarbiyyantar da yara yanzu ya zama na cewa yara ba sa son su je ƙauye, ko kuma shi baban baya son ya yi hulɗa da 'yan uwan shi na ƙauye. Wasu ma har kunya suke ji a ga 'yan uwansu ƙauyawa sun zo, a ce wannan suna da wani relationship a tsakaninsu.
To duk waɗannan abubuwa suna haifar da abin da ya shafi ƙarancin zumunci. Sannan babban al'amari na yau shine idan baka da shi. Idan baka da shi sai ki ga cewa 'yan uwa suna gudun ka, wasu kuma idan baka da shi suna kawo ka kusa. Ba duka dai aka taru aka zama ɗaya ba. To don haka cikin abubuwan da ke kawo waɗannan al'amura na rashin zumunci kenan.
Wato Anti Zulaiha, ban katse numfashinki ba. Kamar yadda muka sani ko a addinance zumunci abu ne mai ƙarfi. Allah ya ce idan kai zumunci, idan ka bi zumunci ko zan bi ka, idan ka bar zumunci kuma zan bar ka. So gaskiya a yanzu zumunci ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Musamman za ki ga wani ya ce ni na je, na je, na je, shi ya ƙi zuwa. So tun da ni na je na kai ƙafa na, shi kuma ya ƙi biyon, to ni ma ba zan ƙara zuwa ba. Kin ga a nan zumunci an yanke shi gaba ɗaya kenan.
Gaskiya ana samun wannan sosai.
Ka daina cewa wani ta kamar da na faɗa yanzu, za ki ga wani ya ce to tunda na je mishi na je kuma shi bai taɓa zuwa ba ko bai damu ba, to ni ma ba zan ƙara zuwa ba kenan. Ai ba wani abu nake nema a hannun shi ba.
Wani ko a tsakanin yaran yan uwa ne zaki ga ana samun wannan matsala, zaki ji suna ai mun je gidansu, mun je gidansu, mun je gidansu, ba su zo gidanmu ba.
Saboda haka, tunda dai Sannan kamar yadda kika faɗa, wani in yana da kuɗi kin ga ba zai bi talakan shi ba. Zai ga cewa ai shi yanzu ya girma, ya fi ƙarfin ya zo wurin na ƙasar shi.
Ɗan uwan shi.
Shi kuma mai kuɗin, mai talakan yana tsoron ya je gurin ɗan uwan shi mai kuɗi a wulaƙanta shi.
Haka ne.
Haka yake.
Sannan kamar yadda ake cewa zumunci a ƙafa yake, tabbas. To amma yanzu akwai hanyoyin sada zumunci da dama.
Sosai.
Haka.
Za ka iya kiran ɗan uwanka a waya. Musamman idan kun yi nisa, yadda zamani ya kawo mana yanzu.
Yanda zamani ya kawo mana.
Ka kira ɗan uwanka a waya, na kira ka ne wani mu gaisa. Aka ɗan kwana biyu, kai ma ka ɗan kira shi a gaisa. Duk hanyoyi ne na sadar da zumunci da cikin 'yan uwa.
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda yanzu gaskiya akwai masu son su yi zumuncin amma suna tsoron ka a wulaƙanta su.
Haka ne.
Akwai wanda yake zumunci ya biya biya bi amma shi ba a bi shi ba. Kin ga daga nan shi ma ya yanke zumunci kenan.
Haka.
Sannan yanzu kuma akwai wanda za ki ga ba wai zumunci ne ba a so a yi yanzu ba. Akwai wanda za ki ga ya kwaso kafa tun daga wani gari ya zo gurin ɗan uwan shi, to kuma shi ma ba yi da shi. Kin ga a nan za a zo a ɗora maka ɗawainiya ne da kuma wasu abubuwa da dama.
Amma a
Amma ko ba a je zumunci na kafa da kafa ba, a kira a waya ma a yi zumunci shi ma wani abu ne zumunci.
An ce gaya kamar yadda kika ce wani zaki ji ya ce ya bi ya bi ya bi. To ta ɓangaren kiran wayan nan ma akwai wannan matsala. Wani zaki ji ba sa samun kaman a ce communication, jituwa tsakanin shi da ɗan uwan shi.
Jituwa.
Zaki ji yana cewa ai na bi shi, na kira shi a waya, na mushi magana ta chat, na mushi kaza, na mushi kaza.
Bai ansa ni ba.
Su ma yan uwan nan suna da matsalar nan, barin ma masu kuɗi.
Gaskiya. Musamman masu kuɗi.
Ba wai ina zagin ku masu kuɗi ba ne, dan Allah ku yi haƙuri, wasun ku suna da wannan matsalar. Zaka ga ɗan uwan shi talaka yana mushi magana fa, ko kuma ya kira wayan shi, yana son ya zo wurin shi, amma sai ma ki ji yayi ƙarya ya ce bana gari, ko kuma in ya zo gidan ka ce mishi bana nan.
Yana so kuma ya je gurin shi fa, amma yana tsoron wulaƙanci. Sosai. Me yasa ko kuma ka an ce me yasa ka zo baka kira ni ba? Kai da gidan dan uwanka amma baka da halin da zaka ji ka kira shi a waya.
To kai da ɗan uwanka. Za ki ga ma tsakanin 'ya'yansu ba a samun jituwa, 'ya'yan wannan sun raina wannan, 'ya'yan wannan ba su ganin wannan da daraja.
Ba a samun jituwa. Ko ba ki ga da ma wai me ma sunanki?
Eh.
Da uwa da uba fa uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba da uba, amma tambaya ake wai me ma sunanki?
Ko kuma a ce da mama da mama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Za ki ga wai kana gari ɗaya amma ka bar shekara baka je ka ga dan uwanka ba saboda babu zumunci.
Sai ki ga 'ya'yan ma sun haɗu a wani lokaci ko a wani wuri ne.
Ba a san juna ba.
A wani lokacin ma haka za ki ga irin kallon rainin nan ya shiga tsakanin yara.
Wani lokaci kallon rainin wayo, eh, musamman in talaka da mai kuɗi ne ya ce ga gaba ɗaya
Sosai.
Sun san junansu ma za ki ga, amma dai kawai babu mutunta juna ne kawai.
ba ma da ba mutunta juna, tabbas,
Exactly, ba mutunta juna.
Eh, ba mutunta juna saboda kawai iyayen ba su ɗauki kansu su da
tabbas. Ba wai muna cewa masu kuɗi
Kuma
mahimmanci ba, ba su
na wulaƙanci ba ne ba.
iyayen ne matsalar daga wurin iyayen ne, iyayen ne ba su nuna musu ka ɗan uwana wane da
Eh, tun farko ba a hana zumunci ba ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
mutunci ba. Haka ne.
To wannan dai duk abin da ya kawo shi duk ba wani abu ba ne illa iyaka rashin sanin darajar zumunci.
ƙwarai.
Haka ne.
Ƙwarai kuwa.
Rashin sanin darajar zumunci.
Shi yasa har wani yake tunanin yau idan na je wajen wani zai kwaso jiki ya je ma mutum ya jibge mishi, ko kuma mutum yana tunanin cewa wannan ya zo ya jibge mini ba ni da kuɗin da zan bashi.
Zai ɗora mai ɗawainiya.
To tun farko bai kamata kuma ka je ka zama ma mutum liability ba, magana gaskiya kenan.
Gaskiya ne.
Sosai.
Saboda me?
A kin san akwai wanda bai san ido ba.
Musamman zamaninmu na yanzu ƙwarai da gaske.
Saboda ba wani abu ya sa haka ba, saboda maganar gaskiya don cewa mutum ya zo ya jibge a wajenka bai dace ba, tunda wannan zamani zamani ne na kowa yana fama da kanshi, ko ba haka ba?
Kowa yana fama tabbas.
Haka ne.
Ka dai zo ka sada zumunci a gaisa ka juya ka tafi.
Haka ne.
Maganan cewa ai na zo na tafi ba a bani ko kwabo ba, shi ma wannan bai taso ba.
Wani abun ne.
Amma
Kuma za ki ga
Saboda haka
kin san akwai iyayen ma da kansu.
wani yana zuwa gurin ɗan uwa ne saboda a bashi wani abun.
Akwai iyayen ma da kansu za ki ga sun hana zumunci tsakanin 'ya'yansu.
Zaki ji yarinya ta tashi ko kuma yaro ya tashi, "Baba, zan je gidan wani," ko kuma "Mama, zan je gidan wani." Kai dalla me zaka To tun yaron yana ƙoƙarin yin wannan, tun yaron yana ƙoƙarin wannan, kai uba ko kuma uwa kina sai kamar zuwa wata rana ma da kanshi zai ce, "Oho, ni ma mama na ba zuwa take ba."
Me za ka je ka yi a wulaƙanta ka? Kana Zai ce ai ku kun je amma na sha'aya ba sa zuwa.
To duk da haka duk da haka Duk da haka dai, shi al'amari dai na zumunci al'amari ne na Allah.
Kuma ba za ku je ba.
Haka ne.
Sannan kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ƙarfin zumunci. Saboda haka ya kamata ya zama na cewa mu kalli abin da ke tattare da zumunci ta hanyar shari'a da sauransu.
Haka ne.
Sannan kuma a halin yanzu na rayuwa mu duba mu ga cewa shi ɗan uwanka shi ne ya kamata ya zama na mafi kusanci da kai.
Tabbas.
Ko yana da shi kuma ko bai da shi.
Haka ne.
Kuma ka rufa mishi asiri kamar yadda kake rufa ma wasu na waje asiri, tunda wasu sun ɗauka cewa gara su rufa ma mutanen waje asiri akan su rufa ma su rufa akan su rufa ma ƴan uwansu asiri.
Ai sukan zama inuwan giginya ne na nesa
To don haka yana da kyau ya zamana cewa ka kawo ƴan uwanka kusa Saboda haka ka saka musu fuska, in Allah ya baka ka yalwata ma ƴan uwanka.
Kusa da kai. Domin komai lalacewa naka naka ne fa.
Idan Allah ya baka ka shiga, in suna ƙauye ka shiga ka taimaka musu, ka yalwata musu kamar yadda kai ma Allah ya yalwata maka. Idan Allah ya so sai ka ga ya ƙara ɗaukaka ka a duniya, sannan kuma a lahira kana da babban sakamako.
Sosai.
Kuma ba mu daina zumunci don a ba mu.